Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar sun sanar da ficewa daga ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko sai da yawo ba tare da ɓata lokaci ba. Nasir Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Sakon ficewar ƙasashen daga ƙungiyar na kunshe ne a wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen uku suka fitar a wannan Lahadin, inda suka ce sun bar wannan ƙungiya ta ECOWAS ko sai dai yawo. Sanarwar da aka karanta a kafofin yada labaran ƙasashen uku ta ce jagororin ƙasashen sun ɗauki wannan mataki ne da cikakken goyon bayan al'ummar su. Dangantaka ta yi tsami tsakanin waɗannan ƙasashe sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi a cikinsu, lamarin da ya janyo takun saƙa tsakaninsu da ƙungiyar ta ECOWAS sakamakon takunkuman karya tattalin arziki da ƙungiyar ta sanya musu. Ƙasa ta baya-bayan nan da ta shiga takun saƙa da ƙungiyar ta ECOWAS ko sai dai yawo ita ce Jamhuriyar Nijar, wadda sojoji suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata, kuma aka gaza fahimtar juna tsakaninta da ƙungiyar ta ƙasashen yammacin nahiyar Afirka. Sai dai daga bisani ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa wannan zancen ƙanzan kurege ne, domin har yanzu ƙasashen na cikinta.
Ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka, watan yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko CEDEAO, ta mayar da martani akan sanarwar ficewar Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar daga cikinta. Ko da yake ƙungiyar ta ce har yanzu bata samu wata wasiƙa da ke nuni da hakan daga ƙasashen uku a game da aniyar su ta janyewa daga cikinta ba. Duk da haka, har yanzu tana kan bakarta ta ganin cewa an lalubo maslaha ta hanyar tattaunawa a ƙasashen. A wata sanarwa da ECOWAS ta fitar, ta jaddada aniyarta ta aiki sau da kafa da Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar da maido da aiki da kundin tsarin mulki a cikinsu. Akalla almajirai shida na wata makarantar koyon karatun Alkur'ani ne suka mutu bayan da wani abu ya fashe a kusa da tsangayar da suke karatu a karamar hukumar Gubio ta jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya. Lamarin na Asabar ya auku ne sakamakon wata ajiya da wani dan gwangwan yayi a cikin karikitansa a wani gini da ke kusa da tsangayar yaran. Tun a watan Yulin shekarar da ta gabata ne gwamnatin Baba Gana Umara Zulum ta haramta ayyukan 'yan gwangwan a jihar, biyo bayan rahoton lalata kadarorin gwamnati. Rundunar sojin saman Najeriya ta amsa cewa ita ke da alhakin harin saman da wani jirgi ya kai a shekarar ta gabata kan wasu Fulani a jihar Nasarawa, wanda ya sanadiyar mutuwar gwammai da ya kuma jikkata da dama. Shugaban rundunar sojin samar ƙasar, Air Vice Marshal Hassan Abubakar, wanda ya ziyarci ƙauyen da lamarin ya auku, ya nemi aukuwar 'yan uwa waɗanda lamarin ya ritsa da su. Bala Muhammad Daba shine shugaban ƙungiyar kare Fulani ta Miyetti Allah a jihar Nasarawa, ga abin da yake cewa.
Gaskiya ne, mu tun kafin ya faɗi haka mun san su ne yayi. Al'amari ne da ya faru da mutane da yawa, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, kuma cutar da su aka yi. Wannan dokar nan na Benue, a inda abin ya faru Rukubi ɗin nan, suna boda da Benue ta wannan gefe. To a lokacin su suna gwamnatin Benue tana da wani doka na anti-grazing law, suna kama shanu Fulani su je sai an biya kuɗi. To an kama shanu, sun bi wannan dokan, sun kai kuɗi wajen 27 million naira. To sun je sun bi wannan dokokin, sun bi process ɗin da duk ake bi, an fara ɗauko shanun, an zo an kawo su nan kauyen Rukubi, da wanda ya tafi da ɗan rakiya da mai taimaka masa da sauransu. A irin haka ne aka samu mutane da yawa a wuri ɗaya, aka sauko masu da wannan jirgin yaƙin su drone maras matuki ɗin nan. An yi mass burial ne a Doma a wannan lokaci. Allah ba zalumin bawansa ba ne, yau a kwana a tashi sai gashi ya zo ya visiting din jihar Nasarawa, yana tabbatar ma duniya cewa lallai mutanen su ne suka aikata wannan aiki, amma by mistake. So don haka suna neman a yafe masu.
Watan Bala Muhammad Daba kenan. Shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya sanar da cewa kasarsa za ta aiwatar da shirin bayar da biza kyauta ga dukkanin matafiya daga nahiyar Afirka da ke shiga ƙasar daga wannan shekarar. Shugaban ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya bayar yayin tattaunawar bunƙasa nahiyar Afirka ta wannan shekarar, watan 2024 African Prosperity Dialogue, wanda aka yi a Ghana. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Firaministar ƙasar Italiya Giorgia Meloni ta bayyana cewa tana akwai wani shiri na haɗa kai da ƙasashen nahiyar Afirka domin magance matsalar kwararar bakin haure da kuma makamashi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka fara taron da ƙasar da kuma ƙasashen nahiyar Afirka. Ga rahoton Usman Ibrahim Tunau.
Fiye da wakilai 50 ne daga ƙasashen Afirka da shugabannin Tarayyar Turai da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka tattaru a babban birnin ƙasar Italiya domin halartar taron. Makasudin taron shine ƙasar za ta sake tsara yadda za ta fuskanci ƙasashen na Afirka, kamar yadda Firayim Ministan ta bayyana. Masana na kallon taron zai kuma mai da hankali kan matsalar kwararar baƙin haure daga Afirka da kuma batun makamashi. Duk da alƙawalin da ƙasashen na Afirka na dakatar da kwararar kwale-kwale zuwa ƙasar Italiya, lamarin sai ƙaruwa yake yi a yayin da aka samu jirage 105,000 a shekara ta 2022, adadin ya karu zuwa 158,000 a shekara ta 2023 bayan horon da jami'an da ke gadin kan ruwa na ƙasar Libya da kuma Tunisia suka samu. Ƙwararri sun yi gargaɗin cewa dole ne a tsara shirin da zai ɗore a ƙasar da ta sha fama da rikicin siyasa. Ƙwararrun sun yi tambaya ko gwamnati na da masaniya game da buƙatun Afirka da ya wajaba don ganin shirin ya yi aiki. Abinda taron na Mayeti ya kamata ya mayar da hankali kenan. Italiya tana da kyakkyawar dangantaka da ƙasar Libya da Tunisia da kuma wani ɓangare na ƙasar Algeria da Masar, wanda ya kamata ya zamo da ƙasashen yankin Sahara.
Shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya bayyana goyon bayansa ga jagoran sojin Sudan watan Abdul Fattah al-Burhan, wanda ya ziyarci ƙasar da ke arewacin Afirka a jiya Lahadi, watanni 9 bayan barkewar yaƙi tsakanin dakarun ƙasar da rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF. Firaministan Senegal kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar a zaɓe mai zuwa Ahmadu Ba ya ce babu wani batun rage ko kuma ɗage zaɓen shugaban ƙasa kamar yadda aka yi ta yayatawa. Jita-jita ya kunno kai ne a game da ɗage zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a ƙasar nan gaba, biyo bayan kafa wani kwamitin bincike a majalisar dokokin ƙasar don duba batun zargin rashawa a kan jami'an zaɓe. Kuna tare da sashen Hausa ne na Rediyo wa France International. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shawarci ƙasashen da ke tallafawa hukumar agaji don kai wa Falasɗinu kayan agaji da su ci gaba da taimakawa domin ganin an ceto rayukan waɗanda ke buƙatar taimako. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
Guterres ya ƙara da cewa al'ummar Falasɗinu na matuƙar buƙatar taimakon ƙasashen duniya, don haka ana buƙatar ƙasashe su ci gaba da agazawa ta hanyar bawa hukumar kuɗi. Ƙasashe takwas ne, ciki har da Birtaniya, suka tsaida ba hukumar taimako bayan Isra'ila ta yi kirarin cewa wasu daga cikin ma'aikatan na da hannu a harin da aka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba a shekarar 2023, wanda ya sanadiyar kashe Yahudawa da dama. Sakataren dai ya ce har yanzu yana binciken lamarin, inda ya kori wasu daga cikin ma'aikatan hukumar da ake zargin suna da hannu wurin aikata laifin. Kawo yanzu dai ƙasashen da suka daina taimakawa hukumar sun hada da Australia da Canada da Finland da Jamus da Italiya da Netherlands da Birtaniya da kuma Amurka.
Isra'ila ta ce tattaunawar da aka yi tsakaninta da manyan jami'an Amurka, Masar da Qatar akan yaƙin da ake a Gaza ta yi armashi. To sai dai akwai wasu bangarori na rikicin da ba a kai ga warwarewa ba. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ne ya tabbatar da haka a jiya Lahadi bayan tattaunawar ta gudana a birnin Paris na Faransa akan batun sakin wasu mutane da aka yi garkuwa da su, lamarin da zai kai ga tsagaita wuta na tsawon watanni 2. Harin jirgi mara matuki da aka kai wani sansanin soji a Jordan ya yi sanadin mutuwar dakarun Amurka uku tare da jikkata wasu sama da 30 a jiya Lahadi. Harin da shugaban Amurka Joe Biden ya ɗora alhakinsa a kan 'yan tawayen Huti masu samun goyon bayan Iran, inda ya sha alwashin mayar da martani. Wannan ne karo na farko da aka kashe sojojin Amurka ta wannan hanyar a Gabas ta Tsakiya tun da yaƙi ya barke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta yankin Falasɗinu. Kuma wannan lamari ka iya ta'azzara tankiya a yankin tare da tsoron faɗaɗar rikicin. Sanarwar da ta fito daga fadar shugaba Biden ta ce ana nan ana gudanar da binciken gaskiyar lamari a kan harin, wanda Biden ya ce ya san mayaƙan Huti ne suka aiwatar da shi. Hukumar leƙen asiri da tattara bayanan sirri ta Ukraine ta ce ta bankaɗo wata gagarumar rashawa da ta shafi sayan makamai da sojin ƙasar ta yi.